Assalamu alaikum. Wannan idan WhatsApp suka yi maka banning irin wannan, ya za ka yi? Mostly yanzu sun yi updating system ɗinsu. Da zarar sun yi banning ɗinka, za ka ga saƙo ne makamancin haka. A nan ƙasa za ka ga an rubuta "Request a review". Da zarar ka danna "Request a review", kawai zai rubuta "Account submitted". Da zarar ya rubuta "Account submitted", za ka jira awa 6 ne daga lokacin da ka tura wannan review ɗin, za su yi fixing issue ɗin. To idan misali bayan ka tura request a review, sai kuma ka ga wannan saƙon a matsayin review result, meye mataki na gaba? An rubuta "Requesting a review is not available". Kuma babu yadda za ka yi ka iya accessing ko ka iya gaya musu saƙo. To abin da za ka yi shi ne, akwai da farko mu shiga ChatGPT. Mu rubuta wannan "WhatsApp unban review request message". Alhamdulillah. Wannan shi zai ba mu kamar format ɗin message ɗin da za mu tura wa WhatsApp. Misali mu kwafi wannan message ɗin. To sai mu shigo nan gurin, mu shiga Play Store, mu shiga Play Store. Idan muka buɗe Play Store, sai mu searching WhatsApp Business ko normal kowanne kake, sai ka duba, bara mu ga. A daidai gurin nan na app support, sai ka buɗe app support. In ka buɗe app support, za ka ga ga email nan smb@support.whatsapp.com. Wannan email ɗin za ka tura wa saƙo, smb@support.whatsapp.com. Za kuma ka iya kwafa wannan email ɗin, za ka iya kwafarsa kawai kai tsaye, kawai ka kwafe shi ka shiga cikin Gmail, sai ka tura musu saƙo ta wannan email ɗin smb@support.whatsapp.com. Na haka mu yi clicking kan email ɗin, zai buɗe mana a email. To kawai mu yi pasting wannan saƙon. Request to unban my account. Kana gamawa sai ka danna wannan arrow send, sai mu tura musu. Kana danna wannan arrow na send, to ka tura saƙon automatically ga WhatsApp. Bara mu shiga under Gmail ɗinmu, za mu ga saƙon nan. Ina Gmail? Za su yi mana auto reply yanzu. Ka ga ina under sent, ka ga saƙon da na rubuta, "Request to unban my account, dear WhatsApp." Su sun turo da saƙo yanzu. Ga shi nan. To wannan saƙon da suka turo yanzu. Za mu ga suna rubuta Open WhatsApp on your phone using the account that ban and tap request a review. Alaikum salam, barka lafiya. Idan za ka tura saƙon, kai providing cikakken sunanka da kuma lambar wayarka da aka yi banning. Wannan shi zai taimaka WhatsApp su turo maka da reply wanda ya fi dacewa da kai. Saboda suna using da auto AI, Meta AI gurin replies ga messages kafin su kammala reviews. So a nan suka ce, "Please contact us in our app by opening this link." Suka ce mu danna wannan link ɗin. This enable us to collect information that necessarily to understand and resolve the issue. Na haka ko mu danna wannan link ɗin, ko kuma mu yi clicking support form mu cire mu cike form, ko kuma a under help center za mu ga an rubuta browse, sai mu tura musu saƙo ta nan. Yanzu mu danna contact us, zai ba mu form da za mu cike. Haka waɗannan su ne possible ways wanda za mu iya contacting WhatsApp bayan sun rufe account ɗinmu ta yadda babu damar da za mu iya contacting ɗinsu. Sai mu providing number waya. Mu pasting so +234 ne providing lambar waya. Nan in tura screenshot. Kai screenshot na matsala, so mu tura checking help center, automatically zai tura musu saƙon. Don haka wannan is a possible way wanda za ka iya contacting WhatsApp kuma da hanyar da za su baka dama da za ka yi contacting ɗinsu. Nan misali sai ka danna nan send email to WhatsApp support. Zai rubuta ma duka wannan. Sai mu danna send. Wannan shi ne hanyar da za ka iya tura wa WhatsApp review. Da fatan an fa'idantu da wannan bidiyon. Sannan kuma za ka jira bayan awa 24 idan misali wannan abin ka yi. Ka ga an yi banning ɗina ni tun ƙarfe 1:30 na jiya. Yanzu kuma muna ƙarfe 7:30 da minti 8. Idan zuwa ƙarfe 1:30 ba su fix ɗin issue ɗin ba, so ban da wani option sai dai na yi amfani da sabon layi. Kuma wanda already tun a jiya na rijistar sabon layi, ta yadda ko da ba su yi resolving issue ɗin ba, zan yi amfani da wannan sabon layin. Saboda idan kuka lura za ku ga har yanzu problem ɗin was not fixed. Kuma wannan shi ne main WhatsApp line da nake amfani da shi a chat da other stuff.
Na yana da matuƙar muhimmanci a gurina, saboda shi ne main primary layi da nake amfani da shi, wanda a cikinsa akwai idan wanda suka fara, wanda suke da pending payment, wanda suka fara yin partial payment, kuma wasu direct chat muke da su, ba sa wani group nawa, kuma sun fara biyan wasu ɓangare na mallakar wasu daga cikin courses ɗina, saboda kar kuɗin ya zama su gan shi ya musu yawa lokaci guda. Da ire-iren waɗannan. Don haka dole banning ɗinsa completely unexpected haka, abin zai zama zai taɓa ni sosai, kuma ya taɓa ni sosai. To amma dai duk yanda abu zai taɓa ka, ana rasa rayuwa ma gaba ɗaya a yi haƙuri. Ka ga an rasa rai, an haƙura ma gaba ɗaya. Ka ga shi ya sa na yi sabon layi, kuma nake jira na ga meye mataki na gaba, domin da wannan WhatsApp ɗin da shi nake running ad. Da shi nake attending new members, da shi nake yin classes da sauransu. Wannan shi ne dai sabuwar hanyar da za ka iya bi ka requesting review. Sannan daga wani abu na gaba wanda shi ma zai taimake ka, kai uninstalling ɗin WhatsApp ɗinka. In kai uninstall ɗinsa gaba ɗaya, sai ka yi reinstalling, ka goge duk wasu datas da suke da alaƙa da wannan WhatsApp ɗin already, ka goge su, ka ɗauko fresh information, ka ɗora fresh WhatsApp. Sannan in problem ɗin still persist, ya ci gaba, ka goge, ka gwada login ɗinsa a wata wayar. Akwai sanda suka yi mun complete banning, sai na gwada ƙoƙarin ɗora wata lambar a kan wannan WhatsApp ɗin. Na ɗora wata lambar, ina ɗorawa sai na dawo da waccan lambar, sai kuma ta buɗe. So wannan karan ne almost duk wasu procedures da wasu technical ways da zan iya bi gurin na ga na yi resolving issues ɗin, abin ya fi ƙarfi na kuma ya sha kaina. Dole sai dai na tura musu mail ta wannan hanyoyin. Idan sun yi responding, sun duba issues ɗin, sun yi resolving, alhamdulillah. Idan ba su yi resolving ba, automatically na tafi ga plan B. Wannan.